Ka ga yanzu shuru. Dama da aiko abubuwan da ake aikowa, sai dai azumi da ya shige ka ji shuru wallahi. Shinkafar tun kafin azumi na gama cinye ta. Ana sallah cewa na ƙarashe makaronin, kuma har yanzu lockdown. Lock. To, bara na kwanta, ya zan iya. Bismillahirrahmanirrahim.
Abba, waɗansu ne suke bara abinci suka je suka ba da da yawa da yawa.
Suka ce ka kawo mu?
Sai suka ba waɗansu da yawa, sai suka ban ɗaya.
Kai ɗaya aka baka? Kai, alhamdulillah. Yadda aka yi dama na yi mafarkin fansho na ya fito. Yadda aka yi wannan takardar fansho na ce ta fito wallahi. Kai, kai, wallahi gashi nan kwa date ɗin yau ne. Komai sabo, ga sunana nan ma. Eh, wallahi ga sunana nan. Yaro, Allah ma albarka, ka ji? Kana ji da kyau? Zan siya maka falleliyar mota. Saboda na yi alkawarin cewa tun nan mu mun riga mun wuce ƙara'i, to yaranmu dole su fantama. Kana ji? Zan siya ma falleliyar mota. Da me da me kake so in sayo maka? Saboda na tabbata wannan kuɗin fansho na ne. Saboda na ci buri akan wannan kuɗin fansho. Na tanadi abubuwa da ya kamata in yi da kuɗin fansho ɗin nan. Kuɗin fanshon nan da kake gani, na ƙulla na siyi Brostel. Ka san Brostel? To zan siya Brostel. Sai tun nan yanzu ka ga tsufa ya kama mu, sai a rinƙa kawo mun kuɗin haya. Gidajen man nan tun daga kan Kabuga abin da ya kai har Mandawari, duk zan ƙoƙarin in ga masu gidajen man nan, mu zauna da su ɗaya bayan ɗaya, kowa nawa ya kashe, nawa man nawa ne a ciki, in ƙara mai riba in siya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa, sannan kuma abin da nake so na fahimta, idan ka ji za a sayar da makarantar ku, sai kai min bayani, sai in siya, maimakon a ce makarantar an bar ta an siyar da ita, ba a ƙaru da ita ba, kai sai ka zamto ko headmaster ko principal a makarantar. Ko? Yawwa, sannan kuma ina so ka dage da ƙoƙari ka ciyo min na 45 ko na 50 a makarantar nan. Saboda ka san ilimin zamanin nan, mu ba mu gane cewa haka abin yake ba. Sai muka yi zurfi a kan ɓangaren ilimin addini sosai, duk da shi ne ya fi dacewa da mu. Ka gane? Ina so ka fahimta, idan muka je muka kammala wannan ayyuka, za ka samu kuɗaɗe yaro. Ka ji? Su ne yanzu a mota suke ko kuma a ƙasa suke?
A mota ce.
A mota? Allah ma albarka. Ai na san duk yanda aka yi wannan takardar.
Ga mota inda suke magana.
A motar da suka zo ce wannan? Za ka iya karanta mu? Eh?
Eh.
To, ajiye wannan abin. Ce ka ce kuɗin da na biya ma na makaranta ban sha wahala ba, ba a kashe su a banza ba. Karanta min ka ji a wane banki zan je in karɓa, don kuɗaɗen da yawa fa. Yaro, karanta min, ina jin ka.
Nan gudajen inda suka makaranta. Na cikin 1,500 suna bara a cikin makarantar nan.
Ban gane ba, har da makaranta 1,500 a fanshan nawa? Haba! Ai ka san lokacin.
Inda suka sa su kuɗi a cikin nan sun goge shi.
Eh?
Inda suka sa a cikin kuɗi sun goge shi.
Sun goge shi? Me aka goge?
Sun kuɗi.
Kuɗin. Aka goge?
Eh, shi aka sa kuɗaɗen kuma ba su goge ba.
Ba su goge ba. Kai, ni ka birkita ni wallahi. Wallahi ka sa ni banɗaki zan shiga. An goge kuɗin kuma ba a goge ba? To a ina aka rubuta haka?
A can kan ƙofar Dawanau.
A ina?
Can ƙofar Dawanau.
Ƙofar Dawanau? Yaro, zan je Dawanau kenan. A goge kuɗin a ƙofar Dawanau? Wallahi na tafi ƙofar Dawanau. Gaba ɗaya duk wanda yake ƙofar Dawanau sai ya shiga cikin Dawanau. Sai a fake da ƙofar Dawanau mutum a yi a Dawanau yake. Kai, ko dai baka iya karanta ba ne, gaya min gaskiya. Je in samu Malam Hudu ya karanta min kuɗin fanshan nan, a ina zan karɓi kuɗin fanshan nan?
Nan gidajen, in dai nan inda nan ne gidajen ne, nan ya samu nan in ba matsala ne a nan gidajen.
Matsala. Matsala.
A nan gidajen.
A nan gurin?
Shi kuma wannan ɗin shi kuma ya fi iya karatu manya-manya.
Karatu manya-manya. Kai yaro, duka firgita ni wallahi. Maimakon ka min bayanin kuɗin a ina zan je ansa, ko kuma yaushe ne aka fitar da kuɗin da za na san duk da kaga an bugo takarda sai dai ansa. Nan kai. Abin da nake so da kai, ka je ka ce Malam Hudu. Ka san gidan Malam Hudu? To ka je ka gano mun Malam Hudu yana nan. Idan yana nan ka ce abbanku ne ke so ya zo ya karanta mai takardar fanshansa ta fito. Kuma yaron nan nasa ɗan Ili da na yi wa alkawarin babur, zan bashi babur ɗin, ba kamar wannan na nan haka ba. Honorable Cika Tsere, mai alkawarin gida-gida, ka gane shi? To, ku ne masu tasowa gaba, ku za ku mana maganinsu. Kun ji? Akwai wanda zai fake da jan hula ya fake yana ta rarraɓin mutane, yana ɗoɗar bashi yayi yawa a kan shi. Mun san komai, ni ba zan mai haramci ba, zan ƙoƙarin rage mai bashishikan da ya ciyo kafin ya hau kan takara. Mun riga mun san da waye suka yi rigima. Mun san da waye suka yi rigima, kuma mun riga mun jiyo cewa daga nan jam'iyyar ma zai koma wata. Kai ma kana da wannan labarin? To.
Ban je ga malam.
A'a, ka ce zo ya karanta, in ya je karɓe kuɗin kuma fa, zo ya karanta min ita a nan.
Bari in je kirawo shi.
Zo ya karanta min ita a nan. Eh, Honorable Cika Tsere, babu komai, babu komai. Eh, za mu sa ƙafar wando ɗaya. Yanzu tun da fansho na ma ya zo, na bar wannan, a bar wannan zancen, maganar nan a dakatar da ita haka. Shawarar da nake so na baka, mutanen nan da suka yi ma ƙoƙari, suka ara ma kuɗaɗe, ka ɗan rinka sa wata 'yan hula da wani ɗan gezina gezina, to a yi ƙoƙari a ƙarasa biyan su kuɗin su, saboda su ma ka fusata su. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, Madugu ba zai ƙyale ka ba. Duk da mun ji kishin kishin, ka gama tattara ina ka ina ka domin tsallakawa ɗaya jam'iyyar. To wallahi bara ka ji, mu mutane ne masu nasara, mutane ne masu daraja, mutane ne masu hikimomi daban-daban, fanni-fanni. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sai ka sha ƙasa yadda baka taɓa ganin irin wanwar da aka yi wa Allah ne ya kyauta. Mu da mu ake zancen wallahi. Eh, Honorable Cika Tsere, ka ci ka tsere. Kullum jawabinka, bayaninka, mu ba a ba mu constituency, mun fara ebo kuɗaɗenmu da muke karɓa na albashi. Wancan albashin ma na ɗauko dubu nawa ne an yi waye. Mun san komai. Duk wata budurwa na riga na san in dai a nasarar nasara dai garin nasara, wallahi mun riga mun san cewa daga wadda aka yi wa fyaɗe sai wadda aka aurar da ita da juna huɗu, kuma mu mun san komai, har da biya mutane Saudiya. Tau!